Zahara fiyayyar mata.
Az-Zahra
Ga saƙon baban mushaka Yakubu ya hayya. Ni mauludin iyayen annabi, annabi zai ji daɗi.
Ga saƙon baban mushaka Yakubu ya hayya.
‘Yan uwana.
Ni mauludin iyayen annabi, annabi zai ji daɗi.
مولانا أبي القاسم المصطفى محمد صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa mu'mini, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na yi matuƙar farin ciki da saduwa da ku waɗannan bayin Allah masu tarin albarka. Ya zamana tunaninsu ya yi zurfi a cikin lamarin manzon Allah ta kowane janibi, abin da zai kawo annabi daraja ya bayyana shi, tun daga kan 'ya'ya abin da ya kai iyaye. To wannan ba ƙaramar baiwa ba ce, ba kuma kowa Allah iyo ita ba. Tun daga shi nan kamar yadda muke gani masu da'awar addinin suna cewa su musulmi ne, to amma ga irin abubuwan da suke faruwa kowa yana ji, wanda wannan shi ya motsa zukatan muminan na gaskiya. To wannan ina yi muku wato albishir da cewa ba ƙaramin alkhairi ba ne da Allah ya zaɓe ku ya sa ku akan wannan tafiya. Sannan magana akan iyaye na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to ni ɗan shawara zan bayar da farko, ba wai akan tsaye da rana ce rana ce ta iyayen annabi ko kaza, wannan yayi. To amma a ɗan ƙara tudun wani lokacin ka zo ƙofa sai a ce nan ya kamata a yi mata ɗan tudu. To rana kowacce ce ta zo da aka samu, ko ta Sayyidina Abdullahi ko Sayyida Amina ko Sayyidina Abu Talib ko Sayyida Fadima bintu Asadin, to ba za a ce ranar iyayen annabi ba ko ranar iyaye, haka ranar iyayen iyaye. An gane ko? Su matsayinsu sun wuce iyaye, saboda ai akwai hadisi wanda manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa ana wa Aliyu abawa hazihil umma. Shi annabi da Imamu Ali su ne iyayen wannan al'ummar, to su kuma iyayensa ne. Kaga ba ranar iyaye ce, ranar iyayen iyaye. Wato su suna da wani matsayi fauka da wannan. Ina fata ka fahimce ni. Wannan shawara ce nake gani a duba ta, ba wai na ce lallai za a yi haka ba, amma dai a duba. Saboda haka su iyayen wa'annan bayin Allah ne wanda babu kamar su. To saboda haka kaman darajar su ta yi sama da a ɗauko su a ɗamfara su da al'umma kawai. Su masu su annabin da Imam Ali ba darajar su ta wuce ka, amma me yasa ake ɗamfara su? Saboda yanayin aikin da suka zo da shi na irshadi. To shi murshidi ka iya cewa uba ne, ka iya cewa ka duk inda ka ɗauka. To ku su wancan su suka samar da masu wannan aiki, to sun wuce zama iyaye, sai dai iyayen iyaye. To wannan a duba shi shi ma cikin zaman da kuke yi. Shi wannan abubuwa da suke tasowa, kamar yadda wasu da suke da'awar su malamai ne har suke fitowa a kafofin yaɗa labarai su ce wannan magana haka take saboda ta zo a cikin gatanan a Bukhari ko gatanan a Muslim. To shin wane ne ya ɗora wa al'umma wajabci a kan bin Bukhari ko Muslim? Allah ne ko manzon Allah ne? Shi ne tambaya. Wannan al'umma dai ba ta uban kowa ba ce, ta Allah ce, ta manzon Allah. To wane ne yi wa al'ummar waɗan manzon Allah wasici da bin Bukhari da Muslim tun daga farkon musulunci har zuwa yau? A sai a faɗa. Ya ce dole sai an bi waɗannan, har da za a dinga bugun ƙirji ana cewa ai Buhari ya kawo, Ko malaman hadisi da suka yi sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi wajen ƙoƙarin tace hadisai, amma ba za su zama hujja akan mutane ba. Saboda duk abin da ya zo ya karo da Alƙur'ani to kawai sai a yarda shi. Ba za su zama hujja ba, don mu Allah bai ce wani ya zo ya zama hujja akan mutum ba. Ko a tafiya ta Ahlul Baiti, ai ba a ce yanzu marja'i, misali an ga wata a ce ai marja'i kaza ce ya yarda daga na wata, ba ce dole sai ka bi shi ba. In ka ga dama sai ka ce a ni zuciya ta ba ta yi min ba. Wala Allah wani marja'in ya ba da wata rana sai ka ce na fi yarda da maganar wani. Sai dai ana so kai ta har ya zama ka ba a alamu. To amma dai abin nufi a nan ba a tilasta maka ba, duk da gashi wannan da umarni na wani masu ne. Tunda Sahibul Asr ya ce bayansa a bi waɗannan manyan maraji'ai misali. To kaga akwai wani nassi za a ce daga masu ne wajen bibiyar waɗannan bayin Allah. To su waɗancan da suka aje dokokin hadisi da sai na wane za a karɓa ko wane maƙaryaci ne, waye ya ɗora su? Akwai tabi'i da aka samu a Madina cikin almajiran Imam Baqir ko Imam Sadiq a cikin, ko Imam Zainul Abidina ne, yana da cikin tabi'ai na domin ya ga sahabbai kuma malami ne, yana da hadisi sahihi a kansa 60,000. Ya je haji a ƙafa sau 60, amma ba karɓi hadisinsa ƙwaya ɗaya ba, saboda mai shi yana muwalati ga Ahlul Bait. Sun yadda an ce wane mai gaskiya ne, an yabe shi, an yabe shi, amma babu hadisinsa ɗaya da aka karɓa. Saboda me? Saboda ɗan shi'a ne. To waye ya sa a dokokin tace hadisi a cire ɗan shi'a? Har wani za a ce ai shi shi'ancin nasa wato mai sauƙi ne, a iya ɗan karɓar wasu hadisan, amma wasu sai a ba su, ko a karɓi hadisan ma sai a ce da kai wai hasani ne. Ya kai mustawan sahihi, amma dai tun da maganar da zai yi girmama gidan annabi zai da 'ya'yansa, sai a ce wannan magana tana da kyau dai. To wannan shine abin da ya kamata wato tun farko ma malamai su fito su ƙalubalanta. Waye ya farlanta wa mutane cewa sai lalle an bi wasu malaman hadisi sannan ne za a karɓi hadisan manzon Allah? Su da kansu da suka tace suna cewa hadisan nan wato ana kyautata zaton abin ya faru, su ma ba su da yaƙini, babu. Kuma ga hadisai na za a nuna maka sahihai da sanadi tatacce, amma kai dai in kana da imani ba za ka ɗau wannan hadisi ka raba shi ga annabi. Yanzu kamar hadisin da ake cewa wai ya zo wai annabi ya zo bolan mutane ya yi fitsari a tsaye. Saboda tozartawa ga manzon Allah, dan wani ina ɗaukar wani hadisi cin zarafin manzon Allah ne, wanda shi Buhari da wanda suka goyi bayan hadisin ya kamata a tume su da cin zarafin annabi. Cewar ya zo da zai bawalin, suna tare da wani sahabi, sai ya ce bari in je can in jira ka, yayi gaba, sai ce a zo ka tsaya, zo ka tsaya.
Kusa da shi.
Alaga ta malam, wannan ai ko ɗan tasha ba zai haka ba. Ko ɗan tasha ne ya ce zai fitsari, abokin za ce to in ka gama ina can. Amma a rasa wanda za a ɗora wannan sai manzon Allah, kuma a ce sahihi ne. To waye farlanta sahihin ingancinsa? Wancan ɗin ma da ake ganin hadisan masu kyau ne, to tunda duk ma'auninsu ɗaya, kaga duk aikin ya zama aikin banza. To saboda haka wannan ba ƙaramin aiki aka tattago ba, kuma irin wannan shi zai ƙara motsa zukatan mumine, domin in baka san asalin abu ba, ba za ka san kimarsa ba. To lalle abu tarihin nan na annabi da iyaye da kakanninsa duka.
A daɗa tace shi ma a yi rubuce-rubuce a kai. Wanda da an yi haka tun farko, to da yanzu ba a samu wannan ba. To matsalar da aka samu ta samun irin wannan abu ne tun a farko akwai gyauran abin. An gane ko? Akwai gyauran abin dama, akwai wasu suna nan a gindin annabin suke ma, amma so suke su taɗe shi. Ko ba gane ba? Suna nan, wa minhum man yalmizuka, ai Qur'ani ne ya faɗa. Annabi yana rabo wani yana taɓa wani yana nuna annabi da ɗan yatsa. Inda mutunci ko ubansa zai nuna haka, balle shugaban halittar Allah. Kuma a ce wannan ai sahabi ne kaza, dukkan su adalai ne. Adalci ne munafiki ya taɓa ɗan uwansa ya zumce da ya faɗi, kowa ya san munafunci ne, ya nuna manzon Allah da niyyar ƙasƙanci, dan nuni ne na ƙasƙanci. Kaga mutumin, kaga abin da yake, wato ba daidai yake yi ba. Kuma sahabi ne, kuma wani ya zo ce ai dukkan su adalai ne, in jiwa Allah ne ya gaya maka ko annabi. To tun a wancan lokaci a cikinsu munafukan suna nan, har Allah yana cewa ma kai baka san wasu ba. To duk abin da ka gani yanzu ya fito, dama can akwai shi. Wata ran mun yi maulidi nan wajen ƙofar Waika, sai nake cewa da wani, duk abin da ka gani a ƙungiyoyin addini dama akwai su tun farko. Kamar ya malam? Na ce baka ji sanda annabi ya ce a bashi alƙalami da tawada zai rubuta abin da an al'ummarsa suka riƙe ba za su ɓata ba har abada. Wani ya zabura ya ce a mu ƙur'ani ya ishe mu. Na ce kaga tun rana aka haifar da yan ƙur'anuna. Su ga mai faɗar hadisin ma sun ce rufe bakinsa. Saboda masu raunana magana sai suka ce fa innahu ya hajuru, siriri yake mato, wato wanda bai san abin da yake faɗa ba. Manzon Allah fa aka gaya haka, sai ce wai waye faɗi wannan? Ce ka je ka duba Buhari sai ka ga ko waye. To duk irin waɗannan ƙungiyoyi dama can suna nan a cikin sahabbai, su suka haifar da su. Duk wanda ya ce dan ya ka ce ga misali guda ɗaya. To irin waɗannan abubuwa lalle an tace, to a tace shi. Kuma abu ne na Yahudawa, dama tsari ne na Yahudanci. Saboda tarihi ya nuna cewa tun gabanin zuwan annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da sama da shekara 100 wasu Yahuda suka yi hijira suka dawo su Ɗa'ifa su Madina, saboda mai a cikin Attaura annabin ƙarshen zamani zai zo, to bari su je kurkusa ko a cikinsu ko kuma taɓare. To irin wannan filan da suke yanzu sun siye shugabannin ƙasashen musulmi kusan kaɗan ne wanda za a ce ba yaransu ba in akwai. To tun a can suka je suka sai manyan gidajen nan na Ƙuraishi da Laraba na cikin Maka da Ɗa'ifa, suka zama yaransu, suka ba su jari suna kasuwanci, yaransu ne. Akwai wanda suka musulunta, Amru ɗan Asin nan da abokinsa sunansa ya kwanta min, lokacin da suka je suka musulunta a Madina, tattaunawar da suka yi, kai wane ya kamata fa mu je mu shiga addinin nan, ka ga fa lamarin Muhammadin nan fa yayi ƙarfi, kar a zo wata ran fa ya zama abu mu an bar mu a baya. Suka ce ai ku haka ne, suka ɗunguma suka je suka musulunta. To kaga fa hijratu ila ma hajara ilaihi, shine wanda isai da lahirar sai ya karɓi duniya da yawun bakinsa gashi nan a tarihi, da ɗansa Muhammad da Abdullahi. Lokacin da yana gwamnan Misra, Imam Ali ya ce zo ya taimaka masa. Mu'awiya ya ce ka zo ka taimaka min. Ya to hanya sai ga saƙon Mu'awiya ya sake zuwa, an ce ko ya shigo Sina ne ko cikin wajen Gazan nan ne yana tafi. Sai ce da 'ya'yan ya za a yi? Abdullahi ya ce baba in dai Allah da annabi kike so da ranar lahira ka bi Imam Ali. Shi kuma Muhammad ya ce baba ga duniya inda za mu huta za a yi kaza, yaushe za mu je mu ta fama da wahala da yunwa, ka bi Mu'awiya. Ya ce to duk Allah ya muku albarka zan duba in gani. Ƙarshe da ya duba ina ya tafi kowa ya sani.
Tunda aka zo abin nan na Siffin, sai da ya tsirara don kar Imam Ali ya kashe shi. Ya ga Imam Ali ya taso masa da takobi, ya ga ba mafita sai cire kayansa ya tsirara sintir. Imam Ali kuma bai taɓa ganin al'aurar wani mutum ba, ya juya ya ƙyale shi. Akan ya zaɓi duniya. Gashi tarihi ya tabbatar. Kuma wannan ne za a zo a tara mutane cewa wai ku ce radiyallahu anhu, ta ina, ta ina Allah zai da waɗannan? To lalle wannan abun yana da tushe da makirci na Yahuda, sun sai mutane har yanzu kuma suna siye. Malaman ma yanzu siyan su ake, masu mulkin ma sun siye su sai abin da suka ci. To dan wani ya fito yana wani dama irinsu ne. Amma me ya gyara wannan hanyar da aka biyo, cewar lalle a sake bahasi, a gano lokacin haihuwarsu, a gano rayuwarsu inda hali a wasa abin ba za a rasa ba. Kuma a daɗa bin salsalan nan tasa tun da kan Annabi Ibrahim ɗin a zo a daɗa tacewa, a daɗa bayani a kansu da irin rayuwar da suka yi. In an zurfafa bincike babu shakka za a sami irin wannan abubuwa. Illa aiki ne mai wahala, yana buƙatar ikhlasi da kuma cikakkiyar ƙauna ga janibin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To ina ganin ba tsawaita zan bani abin da zan taƙaita, sai dai inda wani abu da ake so ne magana a kai kuma babu laifi a iya yin magana.